Ina jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan muhimmiyar rana. Gaskiyar magana, muna cike da farin ciki ƙwarai da gaske. Duk wanda ya ji karance-karance da yara suka yi a wannan wuri, idan akwai burbushin imani a cikin zuciyarsa, dole zuciyarsa ta cika da farin ciki. Bayan wannan manya-manyan maluma, gingima-gingiman, ɗibga-ɗibgan, jibga-jibgan, ɓantara-ɓantaran maluma da suka tsaya akan wannan mimbari suka karantar da sunna tatacciya, wayannan zaratan malamai, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka ƙara wa rayuwarsu albarka. Shugaban wannan ƙungiya mai albarka ta Sautin Sunna, Sheikh Mubarak Bature, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Wato in yana riƙe da wannan mimbari sai in ji na samu natsuwa, na samu kwanciyar hankali, saboda gwalagwalan kalmomi na hikima da ilimi da suke fitowa daga bakin shi. Allah ya ƙara maka rayuwa doguwa cikin addinin Musulunci. Sheikh Bature, in ma shekarun ka sun kusa su ƙare, shi Allah yana da su da yawa, ya kamfato kamar 350 ya ƙara maka, amma ya ƙara maka da lafiya, kuma ya baka kuɗi ba da yawa ba, rabin kwantena na euro ya ishe ka. Ba wa'azi zan yi ba, gaskiya wa'azi an riga an kammala shi. To amma duk da haka, cikin gajeren lokaci akwai saƙon da nake so na isar. Ba wani saƙo ne wannan ba, wato shine saƙo da ke ɗauke da manhaji na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lokacin da Allah ya turo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duniyar ta riga ta gama rikicewa, komai ya yamutse. Ɗakin Ka'aba akwai gunki da ya kai 360 da ake bautawa. A Makka babu gidan da ba su da gunkin da suke bautawa. Ba shi zai baka tausayi ba. Idan mutum zai yi tafiya, tunda ba zai iya ɗaukar gunkin sai ya tafi da shi ba, sai ya samu dutse, wai wannan dutsen shi ne Allah, sai sa a cikin jaka. Idan ya je daji zai kwana da tsakar dare, sai ya ciro dutsen, ya tara ƙasa, ya shimfiɗa ƙyalle a kan ƙasar, ya yayyafa ruwa, ya ɗauko dutsen ya ɗora, ya yi wa dutsen ɗawafi. In ya gama, ya zo ya rinƙa yi wa dutsen sujada, yana: "Dutse, ka kare ni, dajin nan akwai ƙwanƙwamai, dutse ka sa in gama lafiya." Idan ya gama da safe ya tashi wa dutse godiya, ya ɗauki dutse ya sa a cikin jaka. In ya wuce gaba ya ga dutsen da ya fi wannan kyau, sai ya jefar da tsohon Allah nasa, ya samu sabon Allah, kuma sai ya ci gaba da tafiya. Akwai wanda zai girka abinci, ya samu duwatsu guda biyu zai murhu, ya nemi dutse na uku ya rasa, ya buga ya buga bai samu ba, sai ya tuno da Allahnsa na dutse a cikin jaka, ya ɗauko ya ce: "To Allah, ka yi haƙuri, ka san da na samu wani da ba zan saka ba." Ya sa shi a matsayin dutsen murhu, ya ɗora masa tukunya. Bayan ya dafa abinci ya cika cikinsa, kuma ya fashe da kuka, ya ɗauko dutsen ya wanke, ya fesa masa turare, ya shafa masa turare, sannan ya sake maidawa. Har yanzu dai Allah sai da zai ci gaba da bautawa. Shehun Malami Kalbi ya kawo irin waɗannan abubuwan ban mamaki da rashin hankali da mutanen jahiliya suka yi na bautar Allah maɗaukaki, na bautar wato gumaka ba Allah Maɗaukakin Sarki ba. Lalacewar al'umma ta kai matsayin da mutum zai haifi ya, shi da kansa ya ɗauki ‘yar ya tona rami ya binne ta da ranta, wai yana ganin za ta jawo masa talauci idan ya zo aurar da ita. Lalacewar ta kai akan kare an taɓa kashe mutane sama da mutum 40 saboda kare. Lalacewar ta kai ga yanke zumunta ba abun mamaki ba ne. Duniyar ta dagule gaba ɗaya. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai fara gyara, sai ga ta ina ya kamata a faro gyaran. Mai ƙarfi na cinye mara ƙarfi, kisan kai ya zama abu mai sauƙi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga hanyar da za a fara samun wannan gyara shine ta hanyar tauhidi da kaɗaita Allah madaukakin sarki da bauta. Wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya kwashe shekaru 13 a cikin garin Makka, abin da yake buƙata al'ummar duniya ta fahimta a wannan lokaci shine la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shi ne abin da manzon Allah yake so duniya ta fahimta, ta gane cewa ba a bauta wa kowa sai wa? Sai Allah maɗaukakin sarki. Kuma ta gane shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗan aika ne, Allah maɗaukakin sarki ya turo shi domin ya karantar da duniya. Shi tauhidi shi ne ƙashin baya na addinin Musulunci. Wannan ne dalilin da yasa zaka ga idan kana karanta Alƙur'ani mai girma, ka kamo tun daga Suratul Fatiha ka kai ƙarshe ka shiga Suratul Baqara, umarnin da zaka fara samu a Qur'ani mai girma shine umarni da tauhidi. Allah ya ce: "Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun." Ya ku da suka imani, i'budu rabbakum, ku kadaita ubangijinku da bauta. Wannan shine umarni na farko da zaka fara tuntube da shi a Qur'ani mai girma. Haka nan hani na farko da zaka fara samu a Qur'ani mai girma shine "Fala taj'alu lillahi andada", kar ku kuskura ku sanya wa Allah kishiya. Malamai suka ce wannan shi zai nuna maka girman tauhidi da muhimmancinsa. Abinda Allah ya fara umarni a Qur'ani tauhidi, hani da Allah ya fara hanawa kada aikata a Qur'ani mai girma shine me? Shine shirka. Domin da za ka aikata wa Allah zunubi da ya kai cikin wannan duniyar amma baka taɓa yi wa Allah shirka ba, idan Allah ya ga dama sai ya bulbulo maka da gafara wacce ita kuma gafarar ta kai cikin duniya, zunubi cikin duniya, gafara cikin duniya ta same shi, ta naushe shi, a samu neutralization reaction, ta narka shi gaba ɗaya. In ban da tauhidi babu abin da yake baiwa bawa wannan girma da wannan daraja. Tauhidi saboda shi ne Allah madaukin sarki ya aiko annabawa gaba ɗayansu. Shi yasa za ka ga annabawa gaba ɗayansu dukan da'awarsu iri ɗaya ce, shine a bauta wa Allah madaukakin sarki, a kaɗaita shi da bauta. Saboda haka ya ku mutanen Turai, daga abin da nake muku wasiya da shi shine ku ci gaba da ilmantar da 'ya'yanku abin da ya shafi tauhidi da aƙida, su gane wane ne Allah. Daga ran da suka gane tauhidi, suka fahimci tauhidi, to duk inda za su shiga Allah zai tsare su, ya tsare masu imaninsu, su fito lafiya ƙalau. Wani abu ya taɓa faruwa, wani malami irin malaman nan masu aƙidar ba Allah yana karantar da yara ƙanana, sai yana so ya halakar da su. Ya zai yi ya halakar da su? Sai yake karantar da su wani abu da ake cewa sensory organs, wato abubuwan da su ake gane abu akwai shi ko babu shi. Sai yake cewa yara, duk abin da ba za ka iya taɓawa da hannu ba, ba za ka gan shi da idanunka ba, ba za ka ji da kunnenka ba, ba za ka sunsuna da hancinka ba, ba za ka yi feeling ɗin shi kamar yadda iska ke hura ka ji ba, to wannan abun babu shi. Sai ya amfani da wannan ƙa'idar yake gwada musu cewa babu Allah. Ana ganin Allah? A'a. Ana taɓa shi? A'a. Ana sunsuna shi? A'a. Ana shafa shi? A'a. Ana jin shi a kunne? A'a. Ya ce to babu Allah. Ashe a cikin yaron akwai yaron da ya sha tauhidi, ya sha aƙida, iyaye sun cusa masa tauhidi, ya kwankwada kamin ya zo makaranta. Yaron ya sai daga hannu ya ce yana da tambaya. Malamin ya ce ya fito daga waje. Ya ce, "Ana gafarta malam, in na fahimci darasinka, duk abin da ba a gane shi ta wa'annan hanyoyi babu shi." Ya ce, "Kwarai da gaske, ka fahimci darasin da yau da kyau." Yaro ya ce, "Ɗalibai, kuna ganin coat da malam ya saka?" Suka ce, "Muna gani." Ya ce, "To malam ya sa coat. Kuna ganin necktie da malam ya saka?" "Eh." "To ya saka. Kuna ganin takalmin malam?" Suka ce, "Eh." "To malam ya sa takalmi." Ya ce, "Ɗalibai, da Allah ya tambaye ku, kuna ganin hankalin malam?" Ɗalibai suka ce, "A ba mu ganin hankalin malam." "Kuna jin shi da kunne?" "A'a." "Kun shafa da hannu?" "A'a." "Kuna sunsunawa?" "A'a." "Ba a gane shi ta wannan hanyoyi?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "To duka mun ittifaqi malam bai da hankali." Malam ya ce, "What?" Ya ce, "Ba ka da hankali? In kana da shi nuna mana shi mu gan shi." Ya ce, "Kai yaro, ba na son rashin kunya. Ko ka ga hankali na ko baka gani ba, ina da hankali." Yaro ya ce, "To kai ma ko ka ga Allah ko baka ga Allah ba, Allah yana nan." Me wannan yake nuna maka? Yana nuna maka yara ana buƙatar ku dasa musu tauhidi. Amru ibn Jamuh gurgu ne, yana da gunki da yake baiwa bautawa. Ƴaƴansa da suke zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna jin wa'azi. Ƙarshe sai suka ce bari su koya masa darasi.
Sai ya gama bautar gunki ya tafi, sunan gunkin Manaf, sai su sake ɗaukar gunkin, sai su je su jefar da shi a juji. Ya zo da ƙarfin gano gunki, ran nan ya gagara daurewa, ya rataya gunkin takobi, ya ce, "Ka kare kanka da kanka." A yara sai da ya je kwanta ya bacci, suka zo suka sake ɗaukar wannan gunki, suka zo suka samu wata tsohon rijiya da ake jefa mushen karnuka, suka samu wani mushen kare, suka haɗa, suka ɗaure, suka jefa a ciki. Ya zo da ƙyar ya gano inda gunki yake a cikin wannan rijiya, ya ce, "Gunki, ka gagara kare kanka, kana kwana a cikin gawawwakin karnuka, to ƙarya kake, kai ba abun bauta ba ne." Daga ranar ya ce a kai shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi shi kalmar shahada. Abin da zai baku mamaki, Amr ibn Jamuh bayan shekara 40 bayan hijira yana cikin waɗanda suka samu shahada a yaƙin Uhudu. Lokacin da aka yi wani mamakon ruwa ya ci makabartar Madina, mutanen Madina aka je ana ƙoƙarin a ceci gawawwakin da ke cikin wannan makabarta, aka samu ruwa ya tona kabarin Amr ibn Jamuh. Da aka duba sai aka samu gawar tasa, gawar yau sama da shekara 40, amma wallahi za ka ɗauka bata kai minti 40 da mutuwa ba. Da aka taɓa gawar, har ɗumi-ɗumin jikin gawar, gawar ba ta sanyi ba, gawar sama da shekara 40, saboda ya tsare tauhidi, Allah madaukin sarki ya tsare wannan gawar. Kenan wannan shi zai nuna maka girma da muhimmanci da tauhidi yake da shi. Wannan ne dalilin da yasa shedan burinsa baya cika sai ya ga ya tunkuɗa ka ka aikata shirka, ya kuma babbaza hanyoyin shirkar wanda ba ka iya kuɓuta sai kana zuwa gaban malamai suna karantar da kai, suna ilmantar da kai. Wannan yana daga abin da zai tsallakar da kai. Saboda haka malamai, ku sa littattafai na tauhidi da aƙida, ku rinka karantar da mutane domin su gane addini, su gane Allah, su kaɗaita Allah maɗaukin sarki da bauta. In ba ku yi wannan ba, duk abin da kuka karantar aikin banza kuka yi, zai rushe tun daga nan duniya ba, ba sai an je lahira ba. A sa littattafai a karantar da su. Mu ga ana karantar da Kitabut Tauhid ko sharhu Kitabut Tauhid ko aqida Wasitiyya ta Sheikhul Islam, ko mu ga ana karantar da sharhu aqida wato Tahawiyya ta Ibn Abil Izz, ko mu ga ana karantar da Al-Irshad ila Sahih al-I'tiqad na Allama Fauzan. A samu littattafan tauhidi a rinka karantar da jama'a domin su gane wa ake cewa Allah madaukakin sarki, menene siffofinsa, menene kashe-kashen tauhidi, wanda da wannan ne zaka gane ya zama da shirka ba za ta shigo maka ta hanyar rububiyya ba, ba za ta shigo maka ta hanyar uluhiyya ba, ba za ta shigo maka ta hanyar sunayen Allah da siffofinsa ba. Wani ma zai ce, to ina ma aka samu tauhidin rububiyya, ina aka samu uluhiyya, ina aka samu tauhidin asma wa sifat? A cikin Alqur'ani mai girma duka aka samu su. Ya za ka gane wannan? Idan ka karanto farkon Alqur'ani, page 1 na Alqur'ani mai girma, abin da za ka samu shine Suratul Fatiha. Idan an ce karanta Suratul Fatiha, abin da za ka fara cewa alhamdulillahi, sai ka ce me? Rabbil alamin. Daga rabbil alamin ina daga nan ka samu tauhidin rububiyya. Daga nan sai ka ce me? Ar-Rahmanir Rahim. Wannan suna ne da siffar wa Allah madaukakin sarki. Daga nan aka samu tauhidul asma wa sifat. Da ka tsallaka gaba sai Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Daga nan aka samu tauhidin mai tauhidin uluhiyya. Shafin farko da wannan tauhidin Qur'ani ya fara budewa. Idan ka gama Qur'ani gaba ɗaya, sura ta ƙarshe ita ce Suratul Nas. Ita ma idan ka zo za ka karanta, wannan tauhidi shi take karantar da kai. Allah ce qul a'udhu bi rabbin nas, tauhidin rububiyya kenan. Malikin nas, wannan siffa ce ta Allah madaukakin sarki, tauhidul asma wa sifat. Sai aka ce ilahin nas, tauhidin uluhiyya kenan. Kenan Qur'anin ma da tauhidi ya buɗe maka, sannan da Qur'ani ya rufe da tauhidi Alqur'ani mai girma rufe. Shi ne dalilin da yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce abin da ake so in zaka bar duniya ka batta da tauhidi. Ya za ka yi gane wannan? Ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda maganarsa ta ƙarshe sanda zai bar duniya ta zama la ilaha illallah, tauhidi kenan, kada ta Allah madaukin sarki da bauta. Manzon Allah ya ce wannan mutumin dan aljanna ne. Allahumma ja'alna min ahli aljanna. Wai sarkin kiɗa aka ji shi nan yana ta kalmar shahada, Yana subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Ga ciwo yayi tsanani, aka gaya wani malami, aka ce, kai, ga abin mamaki, sarkin kiɗa zai mutu kuma yana kalmar shahada. Malami ya ce wallahi ba zai mutu ba. Ba zai mutu, ya ce wallahi ba zai mutu ba. Ya mutu yana kalmar shahada, ba zai ba. Ko bai mutu ba. Ran nan sai aka zo aka ce, aka raba kalla, sarkin kiɗa fa yau ba ganga, da baki yake kiɗa, ratatan dam ratatan dam ratatan daram daram ratatan. Aka ce, aka raba kalla, jikin sarkin kiɗa yayi zafi, yau ba ganga, da baki yake kiɗa. Ya ce to yau zai mutu. Kuma a ranar sarkin kiɗa ya ne ya mutu. Me yasa bai cika da la ilaha illallah ba? Saboda bai rayu akan ta ba. Almar'u yamutu ala ma asha alaihi wa yub'asu ala ma mata alaihi. Dan adam yana rayuwa, yana mutuwa ne akan abin da ya rayu akan sa. In ka rayu kan tauhidi da aqida, to an gama, akai zaka mutu. Kuma akan tauhidi da aqida Allah zai tare kai ranar tashin alƙiyama. Kenan idan kana buƙata ka cika da kalmar shahada, sai ka rayu akan me? Sai ka rayu akan tauhidi, kuma da wannan za a tashe ka. Ana Arafa, wani mutum ya faɗo daga kan abun hawansa, ya karye a wuya, Allah ya masa cikawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba sai kun masa wanka ba, kada ku shafa masa turare, kada ku lulluɓe masa kanshi. Aka ce me yasa? Yace fa innahu yub'asu yawmal qiyamati mulabbiyan. Za a tare shi ranar tashin alƙiyama yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Saboda ya mutu yana maimaita kalmar tauhidi, da kalmar tauhidi za a tada shi gaban Allah ranar tashin alƙiyama. Ya ku bayin Allah, da kuke ganin maluma sun nace akan tauhidi, sun matsa lamba akan tauhidi, sun san muhimmancin sa da girman sa ne. Da kuka ga sun nace wajen yin wa'azi akan shirka, sun san hatsarinta. Ba abin da za su muku suna muku soyayya da ƙauna sai sun koya muku tauhidi. In ba su koya muku tauhidi ba, wallahi sun zalunce ku, sun cuce ku. Ba abin da za su yi su nuna muku soyayya da ƙauna kamar su nuna muku shirka da hatsarinta, domin ku samu damar yadda za ku tsallake ta. Duk laifin da kai wa Allah, Allah ya ga dama zai gafarta, amma ban da shirka. Alƙawari Allah ya yi, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah bai gafarta wa masa shirka, amma ban da shirka duk abin da aka masa Allah ya ga dama zai yafe. Daga sanda kai wa Allah shirka ka mutu, ba kai ba aljanna. A lahira sai dai ka haɗu da aljanna, ba aljanna ba. Saboda me? Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda ya mutu yana yi wa Allah shirka, Allah da kansa ya ce aljannan nan in dai ta wace ni Allah, in ji Allah, to na haramta masa, ba zai shiga ba. Waye zai iya shiga da kai aljanna idan Allah ya ce ya haramta maka? Allah ya ce wa man yushrik billah faka annama kharra min as-sama fataqtafuhu at-tayr aw tahwi bihi ar-rih min makanin sahih. Da kai wa Allah shirka, ƙara mota marsan dai tana tafiya 180 ta buge ka, ƙara jirgin ƙasa yana tafiya kilomita 320 a awa ɗaya, Eurostar, ya fi maka sauƙi akan shirka. Allah ya ce hatsarin shirka, wanda ya wa Allah shirka, kamar jirgin sama ya tashi sama ƙafa 70,750, a buɗe windo a wurgo shi daga sararin samaniya. Yayin da zai iso ƙasa, kamin ya iso a samu wasu tsuntsaye su yi laga-laga da namansa, ko kuma ya yi tazarce zuwa cikin wani rami. Wai makaho ya faɗo daga sama, ya wuce ina? Ya wuce rijiya. Daga cikin abin da zai baka security da natsuwa da kwanciyar hankali shine idan ka riƙa tauhidi, za ka ga babu abin da zai baka tsoro, babu abin da zai razana ka. In baka da tauhidi, kullum cikin tsoro da fargaba. Ko ni na kalle ka nace to da ni za ka ja, na gyara wannan na saba nake to za ka gani. Sai mutum ya fara rawa, ka ce billahi da na shiga bala'i. Barbara Kabir gobe ya ce zan gani, zan gani. Sakare ka raba makaho da kai. Makaho aka ce za ka gani, ya ce alhamdulillah, dama abin da nake nema kenan. Mai makaho yake so ya gani yake so. Shehu Malami Arifi, Shehu Malami Uraifi ya kawo wata kissa. Shehu Malami Zubaidi shi ma ya kawo wata kissa da za su muku girman tauhidi. Lokaci da ya dakata. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an Oh, a ƙara, to a bani minti 5. Oh, an bani minti 5. To bari in ba ku wannan kisoshi guda biyu. Ku saurara ku ji. Shehu Malam Umar Rafi ya kawo kisa wani malami a Saudiya, yana karantar da ɗalibai tauhidi. Da an gama tauhidi littafin, sai ce a maimaita. An maimaita littafin na sama da sau 10, duk yara sun haddace littafin. Ran da an sauke littafin, ya ce a maimaita, suka ce ka ana gafarta malamin gaji da wannan littafin. Kullum a maimaita, kullum a maimaita, ka saba da wani littafi mana. Ya ce to ba matsala, zan samu. Washe gari sai shigo aji fuskarsa a ɗaure. Suka ce, "Ala gafarta malam, lafiya?" Ya ce, "Ina lafiya? Wani mai kuɗi an gaya mana ya gina babban gida, sai aljanu suke ba shi tsoro a gidan, yana firgita. Sai rashin sa ya tambayi wasu malamai da ba su san sunna da tauhidi ba, sai suka ce ya yanka wa aljanun zakara za su bar gidan. Shi ne ya yanka musu zakara, amma dai za mu bincika mu ji mai gaskiyar magana." Ɗalibai suka ce, "Allah ya shirye shi, Allah ya shirye shi." Washe gari da ya dawo aji, ɗalibai suka ce, "Ana gafarta malam, labarin na an bincika?" Sai ce, "Eh, mun bincika, mun samu labarin ba gaskiya ba ne. Ashe waɗannan bokaye ba sun sa shi ya yanka zakara ba ne wa aljanu, sun sa shi ne ya yi zina da uwarsa da ta haife shi." Aji gaba ɗaya yadda kuka yi na haka kai suka ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zina da uwar da ta haife shi." Sai ce, "Kuke cewa wannan littafin an fahimce shi, mu sa sabon littafi?" Ya ce, "Ai abin da kuka fahimta yanzu, jiya na ce an yanka wa aljanu zakara, kun ɗauki matsalar karama ce, babu wanda ya damu. Saboda aljanu aka yanka wa mai zakara. A yanka wa aljanu zakara shirka ce ko sabon Allah ne? Shirka ce, shirka aka aikata. Yau da muka ce ya yi zina da uwarsa, sai hankalin ku ya tashi. Ya yi zina da uwarsa shirka ne ko sabon Allah ne? Ya yi zina da uwarsa sau 100 a wajen Allah ya fi sauƙi akan ya yanka wa aljanu zakara da sunan bauta. Amma da yake ba ku gane tauhidi ba, sai kuka ɗauka wancan shine ƙarami, wannan shine babba." Ya ce ba littafin da za a saka, a ɗauko littafin na tauhidi a koma daga page 1 a sake farawa. Yanka wa aljanu zakaran nan da aka yi, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab ya ce ba za a ci yankan ba saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, ma uhilla li ghairi llahi bihi ne, domin asalin yankan wa aka yi wa? Aljani aka yi wa. Dalili na biyu, ya ce yankan murtaddi ne, inda wanda ya yankan musulmi ne, yana gama yankan ya zama kafiri, abu ne da zai fidda shi daga addinin musulunci kacokan. Amma da yake ba a san tauhidi da hatsarinsa ba, sai aka ɗauka wancan matsalar ƙarama ce, wannan matsalar ce babba. An samu wani babban malami, kisa da shehu malami Zubairi ya kawo, duk ranar Juma'a a Ka'aba yake sallar Juma'a. Ko wanda suka je umra suna ganin shi duk Juma'a da safe, ce, "To, za mu je mai sallar Juma'a Ka'aba, za mu dawo daga maraice." Wanda tsakanin garinsa da Ka'aba lokacin ba jirgin sama, tahiya ce ta sama da shekara ɗaya. A aka ce, "A lalle wannan akwai karama, ai kai wannan wali ne, akwai karama." Aka ta girmama shi. Ranar sai rashin lafiya zai mutu, sai kira babban ɗansa ya ce, "To, in na mutu, wannan karamar tawa kai zaka gaje ta. Idan na mutu ranar Juma'a daidai misalin ƙarfe kaza, ka je ka kwari kaza, akwai wata bishiyar tsamiya daidai wata kwana wuri kaza, za ka samu wani raƙumi a wurin, ka hau raƙumin, shi zai kai ka, je kai sallah a Ka'aba, ya dawo da kai." Yaro ce, "To shi kenan." Aka gaya wa jama'a ga wanda zai gaji karaman malam. Bayan malam ya rasu, aka yi ta taya yaro murna. Yanzu ranar Juma'a ta zo, yaro ya ban kwana da zama, zai tafi na Ka'aba, ya yi ne ya sallah. Ya tafi kwarin nan da babansa ya gaya mashi, daidai wannan bishiyar tsamiya, kuma sai ya samu raƙumi a wurin. Ya zo ya hau kan raƙumi, yana hawa raƙumi sai tashi da shi sama. Yaro ya ce, "A'a." Sai da suka je tsakiyar sahara, sai raƙumi ya sauke shi. Da ya sauke shi, sai ya ce masa, "Usjud li, yi min sujada." To ashe yaro ya sha tauhidi ya koshe, ce, "Maka sujada? Kalla, la yusjadu illa lillah, ba a yi kowa sujada sai Allah." Raƙumi ya ce, "Kai saurara, ni aljani ne, ba haka muke da babanka ba. Zan ɗauko shi in kawo shi daga mun sujada, sai in ƙarasa da shi. Idan na sake zan dawo kuma in ɗauko shi in sake zuwa nan gurin ya mun sujada, in kai shi gida."
Ya ce to ni wallahi ba zai yi ba. Ya ce in ba za ka ba na zan barka. Ya ce sai dai ka bar ni a nan. Raƙumi ya tafiya shi ya fashi a wurin. Yaron nan ya rinka yin tafiya har ƙishin ruwa ta kada shi ya faɗi. Kamin ya mutu Allah ya taimake shi, wasu matafiya fatake suka gan shi, aka ɗauke shi, aka shafa masa ruwa a baki, ya ɗan dawo, aka ɗora shi akan raƙumi, sai da ya wata 6 kamin ya dawo garin su. Yana da ya tara mutane ce kai jama'a, eh, baba na ashe ba karama yake yi ba, matsafi ne, aljani yake yi wa sujada, kar ku harin cewa Allah ya gafarta mishi. Mai wanda yake gwada maka, idan baka san tauhidi ba sai a yaudare ka. Da zan riƙa carbi haka ya sake shi kaga ya tsaya bai faro ba, sai ka ce wai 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 wai, waɗannan da kusa da Allah ne. Kai wannan ina jin yana mutum da mala'ika Jibril. Alhali da ne rashin tauhidi, baka san me ake cewa karama, me ake cewa tsafi ba. Wannan shi tsafi ne, ba karama ake kiran shi ba. Akwai wanda sai ya ɗora kara akan rijiya, sai ya hau kan kara, kuma karan ba zai kare ba. Ana cewa karama, Allah ya ƙara karama. Wani yaro da ya sha sunna ya ƙoshi, yana zuwa yana kallon wurin, sai ce ya Allah, wannan zai batar da jama'a, ka tona masa asiri. Sai ya fara karanta Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kamin ya kai ƙarshen suran, aljanun da ke tallabe da kara, ashe da ma aljanu ne ke tallabewa, da kursiyu ta musu wuta, ta musu wuta, sai suka watse. Suna watsewa sai kara ya kare, sai ga shi ba da kara ka ciro shi daga cikin rijiya. A Damascus a Syria akwai wata mata, ita kuma wuta ake hura sai ta shiga cikin wutar. Aka ce sharifiya ce, ana ta mamaki. Wani ya karanta Ayatul Kursiyu, matsiya ce, sai aka gani can tsuguna a gefen wuta, ashe ba cikin wuta take ba. Akwai wanda yake yi da raƙumi, sai ya shiga ta kowar raƙumi ta duburarsa, sai ya fito ta baki. An ɗauka karama ne. Da wani ya zo ya karanta Ayatul Kursiyu, sai aka gano ashe ta tsakanin ƙafafun raƙumin da ba yake, ashe wasu yake bi. Akwai abin da ya ƙarfi ya ce wasu ko ya ce ya sa masa ita a wasu, to ashe can wasu yake shiga sai fito ta gaba. Mafi ashe Allah ya tona masa asiri. Idan ka gane tauhidi, ka fahimci tauhidi, to babu mai iya halakar da kai, babu mai iya batar da kai. Imanin ka zaka tsare shi har ka je da shi gaban Allah madaukakin sarki. Ya Allah, ka sa muna cikin masu zuwa gaban Allah da tauhidi mu da imanin mu a ranar tashin kiyama. Da wannan kalma zan dakata, na ce a ƙara mun minti 5, an ƙara mun. Subhanaka allahumma wa bihamdika, wata biyar aka ƙara mun ko ta isa daga wannan. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Muna gode da malam da wanga ainihin
Kai ɗin da zuwa hankali wallahi.